Jama'a masu kallon AMG Hausa TV, ina muku barka da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau zan gabatar muku da wata hanya da zaka bi kai subscription na MTN na kuɗi mai tarin yawa a wayanka a kuɗi ɗan ƙalilan. Wannan hanya an jima ana amfani da ita kamar wajen masu sai da katin MTN ko wajen masu soft. Yawanci suna yi wa mutane sai su ɗan karɓi kuɗi a wajenka 1,000 ko 2,000 su haɗa maka kati na kira da ya kai 20,000 ko sama da haka. To a yau zan nuna muku kuma yadda za ku yi da kanku a cikin wayarku. Da farko bara na muku bayani game da shi wannan subscription ɗin da ake yi. Ana cin bashi ne na MTN, kana sai ai wannan sub ɗin, amma fa in ka ci bashin za ka biya su. Sannan kuɗin da ka ci bashin ma shi ma za ka iya ebe shi ka je ka mai da shi cikin account ɗinka, daga nan sai ka biya su da shi. Hanyoyin na da ɗan sarƙaƙiya kaɗan, amma in kuka biyo ni sannu a hankali a wannan bidiyon za ku fahimci yadda ake yin haka. Da farko ana da buƙatan a ce kana da Momo agent a kan layinka. Yadda ake buɗe shi kwa shine hanya biyu ne. Ana iya buɗewa da *671, ana iya buɗewa da *502. To amma a yanzu da 671 ɗin ya fi buɗewa. To ga yadda za ku yi ku buɗe. Za ka danna *671#, sai ka danna kira a kan layin. Zai nuna ma waje kamar haka, sai ka reply da 1. Daga nan zai nuna maka ya ce ka zaɓi pin code da za ka yi amfani da shi. To sai ka danna lambobi guda huɗu, sai ka danna send. Zai ƙara nuno maka ka maimaita wa'innan lambobin, sai ka ƙara dannawa, sai ka danna send. Zai nuna ma ya buɗu gashi nan kamar yadda kuke gani. To ta haka ake buɗe Momo agent a kan layi. Bayan ka buɗe Momo agent a kan layinka, abu na gaba da za ka yi shine za ka je ka ci bashi domin ka samu kai wannan subscription ɗin. Yanda ake cin bashin ko shine gashi nan kamar haka. Za ka danna *303#, gashi nan kamar yadda kuke gani. Kowa da akwai adadin yadda za su iya bashi bashi a layin MTN. Ya danganta da yanayin yawan sa kuɗinka. Zai nuna maka su kamar haka. Sai ka zaɓa bashin nawa za ka ci. Bacin ka gama cin bashin, ka tabbatar ya shigo cikin wayanka. Mataki na gaba shine za ka je ka saka wa Momo agent ɗin naka kuɗi wanda ka buɗe, domin da shi za ka yi amfani wajen biyan bashin ka samu wannan tarin kuɗi mai yawa na kira ɗin. In kana so kiran yake jima maka sosai, da buƙatan a ce layinka yana MTN Pulse domin ya fi jimawa sosai. To yanzu bara in je in tura wa shi Momo agent ɗin nawa kuɗi. Ta yadda ake tura mishi kuɗi kuma shine, in kana amfani da mobile app za ka shiga ciki ne, kamar PalmPay ko OPay. Kusan dukkanmu muna amfani da PalmPay ko OPay, ko ma dai wani irin banki ne, in dai application ne za ka iya shiga ciki ka tura. In kuma baka da application a wayanka na iya tura wannan ɗin, za ka iya zuwa ko wajen mai POS ne ka bashi account number ɗinka na Momo agent ɗin ya tura maka. Account number ɗin naka kwa shine, in ka cire ziran farko na lambar ka, shingun na gaba su ne account number ɗin. Sunan bankin kuma shine Momo agent, wani kuma sunan shi Access Yellow Beta. To duka yana iya bayyana wa'annan suna biyun. To yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani. Zan yi amfani da OPay wajen tura wa Momo ɗina kuɗi. Ba wai don ya fi ba, sai don kawai da shi nake. In kai baka da OPay ɗin ma za ka iya amfani da PalmPay ko wani mobile app ɗin kamar yadda in gaya muku. Tura kuɗi kuma already kowa ya san yadda ake yi. Za ka shiga transfer a OPay ne, sai ka taɓa to Others Bank. To gashi nan kamar haka, a saman nan ya ce ka sa account number. To sai ka saka number ka ba tare da ziran farko ba, kamar yadda in gaya muku shine account number ɗinka na Momo agent. Kana sakawa sai ka taɓa ƙasan nan domin ka zaɓo shi ainihin banki ɗin. To sunansa dama na gaya muku biyu ne, akwai Access, akwai Momo PSB. To kai amfani da wannan Access Yellow Beta ɗin yafi. In ka taɓa za ka ga sunanka ya bayyana, sai ka danna next. To daga nan zai ce maka ka sa amount ɗin da za ka tura shi Momo ɗin naka. Na gaya muku ko nawa ka ci bashi ka ƙara da ₦50 a kai. To ni yanzu ba na tura kamar ₦570. Nan ƙasan nan optional ne, in ka ga dama ka sa wani abu, in ka ga dama kar ka saka. To daga nan sai ka danna confirm. Inda OPay za ka tura kenan shine za ka bi procedure da na bi kamar haka. To daga nan shikenan za ka ga kuɗin ya tafi zuwa cikin Momo ɗin naka, sai ka jira ya shiga. Bayan ka ga an turo maka saƙo kamar haka, cewa kuɗin da ka tura wa Momo agent ɗin naka ya shigo, to mataki na gaba shine za ka dawo wajen kira, za ka danna *671#, sai ka kira akan layin da ka tura kuɗin naka Na shi MoMo agent ɗin. To daga nan za su nuna maka waje kamar haka, sai ka yi reply da one, watan airtime top up and data. Sannan zai ƙara nuno maka waje kamar haka, sai ka yi reply da number 2. Ku kula a nan wajen da kyau, da number 2 za ka yi reply wajen da aka ce maka MTN 8 times bonus. To daga nan zai nuna maka waje ya ce ka saka number. A nan wajen in a kanka za ka yi wa kai ne ka ci bashin, sai ka sa namban ka. In ma a wani za ka yi wa ya biya ka kuɗi, kawai za ka shiga ka sa namban nashi ne a wajen. Ya ci bashin, kawai za ka saka nambansa ne a nan wajen. Ina fatan kun fahimta, in za ka yi wa wani kenan ya baka kuɗi, ba a kanka za ka yi wa ba. To daga nan ka sa namban, zai ce ka saka amount. Kamar yadda an faɗa muku, in ka duba ga bashin 500 aka ci a layin da za ka yi wa sub ɗin, to da buƙatan sai ka ƙara ₦50 aka yi. A nan wajen kenan sai ka sa 550. In 1000 ce sai ka sa 1050. Ko ma nawa ne za ka yi ƙarin 50. Ina fatan kun fahimta. To daga nan sai ka danna pin code ɗinka na MoMo agent. Already dama da za ka buɗe MoMo agent sun nuna ma ka sa pin code, to sai ka saka shi a nan wajen. Kana sakawa kana danna, zai nuna maka kamar haka, successfully an tura wannan kuɗin zuwa kan layin da ka sa namban nasa wanda aka ci bashin. To abu na gaba da za ka yi shine za ka dawo ka danna *310 a kan shi layin wanda kai wa wannan sub ɗin. In a naka ne, in ma a wani ne ba kuɗi, in kuka danna *310 za ku ga sun nuna muku balance ɗinku kamar haka. In ka duba da kyau za ka gani a nan wajen da aka ce maka airtime bundle, wannan shine kuɗin da in ci bashin. Na ci bashin 500, MTN kuma sun ɗauki wannan charges fee da suke ɗauka na ₦75, shinguna 425. Wannan 425 ɗin ita ma zan nuna muku yadda za ka yi ka cire ta ya dawo cikin account ɗinka na bank. Misali, in a wani kaiwa wannan sub ɗin ya baka kuɗi, da buƙatan ka cire wannan ɗarinka huɗu da saba'in da biyar ɗin, kaga a taƙaice ka masa sub ɗin a kuɗin da bai fi ₦125 ba. Masu karɓan sub ɗin ban san nawa suke karɓa suke wa mutum na ₦500 ɗin ba. To anyway dai, in ka duba gaban nan za ku ga wani waje da aka ce maka airtime bonus. Za ka ga in bashin 500 ne akan na mutum, za su bashi ₦6,845. In kuma na 1,000 ne, kuɗin zai tafi 12,000 da wani abu. To yanzu an gama wannan sub ɗin successfully yanda ake yi kenan. To ya za ka yi ka cire kuɗin daga cikin layin ya dawo cikin account ɗinka? To da buƙatan ka je ka zuwa cikin Google Chrome ko kuma Operanka ka rubuta BetPawa. Ta nan ne ake bi domin a cire wannan kuɗin ya koma cikin account ɗinka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na shigo cikin Chrome, na rubuta BetPawa, gashi nan na shiga website ɗin. To a sama a nan wajen ga wani waje an ce maka join now, sai ka taɓa. Sai ka yi rijista, za su buƙaci ka saka sunanka da dai abubuwan da kuke gani kamar haka. In ka gama cikewa ka yi rijista, suka tura maka OTP code da komai ka saka, pejin zai buɗe maka kamar haka. To domin ka iya eba kuɗaɗen da suke cikin layin da kai wa sub ɗin, za ka taɓa wajen da aka ce maka deposit ɗin nan. Kana taɓawa sai ka zo ka zaɓi wannan MTN ɗin da kuke gani. Zai ce maka ka sa amount. Amount ɗin da za ka saka daga 250 isa sama ne. To ni yanzu ba ku manta ba, a cikin wancan layin nawa akwai 425 na wanda na ci bashin. To sai ka danna iya adadin kuɗin a wajen. To sai ka danna, kana danna za su turo maka saƙo kamar haka, sai ka danna 1 kai accepting. Kana yin accepting, take za su ɗauke wannan kuɗin nan da aka ci bashin da shi, sai ya dawo cikin BetPawa ɗinka. Kar ku damu, bonus ɗinku yana can ba a taɓa shi ba, wanda zaka mori kira da shi na tsawon lokaci sosai. To in kuɗin ya dawo kan BetPawa ɗin naka, ta ya za a yi ka cire shi? To dolen dole sai ya kai ₦1,000 tukunna ka iya withdraw ɗin shi zuwa cikin account ɗinka na banki. Duk da yanzu bani da buƙatan na sub ɗin nan da yawa, amma domin in nuna muku yadda za ku yi cire kuɗi a cikin BetPawa ɗin, bari na maimaita sub ɗin nan kamar sau uku domin kuɗin nawa ya yawa a cikin BetPawa ɗin, ne withdraw ɗinsa ku gan shi zuwa cikin bank ɗin nawa. Wayannan hanyoyin ake bi ake yin wannan subscription ɗin. To yanzu gashi kamar yadda kuke gani, na maimaita abin da yawa, kuɗin nawa ya kai na iya withdraw ɗinsa daga cikin BetPawa. Kaga in kai a mutane kake wa suke baka kuɗi, to dawa baka da matsala, zaka haɗa kuɗaɗen ne da yawa a cikin BetPawa ɗin naka, sai kai withdraw ɗinsu su koma cikin account ɗin naka. To yadda za ka yi withdraw ɗin kwa shine, za ka zo ka taɓa nan wajen da aka ce maka menu, daga nan sai ka taɓa wajen da aka ce maka withdraw, ka sa amount ɗin naka a nan wajen, kar ya ƙasa da 1,000. Ƙasan kuma sai ka shiga sai ka sa shi a Paystack.
Daga nan sai ka yi ƙasa ka zaɓo bankinka. Sai ka ƙara yin ƙasa ka saka account number na bankin naka. To daga nan sai ka danna withdraw. Kuɗinka zai sauka maka zuwa cikin bank account ɗinka ba tare da jimawa ba. To wannan hanyar ake bi ake yin wannan sub ɗin. Yanzu bara mu je mu zuwa ga naira nawa muka samu kuma in faɗa muku a matsayin naira nawa. Yanzu kamar yadda kuke gani, na samu naira 20,495 a matsayin naira 600 wannan sub ɗin yake a wajena. To in sana'a za ka yi sai ka san nawa za ka tura mutum, ya ne fitarka da dai makamantansu. Wannan abin zai taimaka wasu da yawa in ka ɗauke shi like sana'a, in kana da lokacin yi za ka ɗan samu wasu 'yan canji. Burin wannan YouTube channel na AMG Hausa TV ya kawo abubuwan da zai amfanar da mutane. Ina fatan wannan abu zai amfanar da ku. Inda akwai mai tambaya ko neman ƙarin bayani zai iya shiga cikin WhatsApp group ina ko kuma Telegram ko kuma yi min magana akan WhatsApp ina direct akan wannan namba da kuke gani akan screen.